Na ce ki siyo miki. Dan ki zauna ki ci riƙe riƙe ki gani.
To ba ina na umma.
A'a, dakata, ke wa ke gun ja mu gani. Yawwa. Da. Yawwa, yawwa. Kin abba.
Yaya? Ya gajiya, ya haƙuri?
Ya ƙalau, Isiyaku.
Wai ya labarin maganan nan da muka yi ta yarinyar nan?
Magana yarinyar nan, na ce fa ka kwantar da hankalinka. Ka daina damun kanka kan wannan lamarin. Aure kam kamar an yi an gama.
Yaya, dole na mutsu gaskiya, dole na damu. Soyayya yarinyar nan gaba ɗaya fa na tattara ta na sa ta a maƙogwaron zuciyata. Dole ne na so na ga yarinyar nan ko don mu zauna mu fuskanci junanmu mu tattauna abin da za mu gabatar.
Isiyaku kenan. Ka gani? Yanda kake ƙani a gare ni, to yarinyar nan haka take ya a wajen mai gidana. Yanzu haka tana wajen mahaifiyarta, wato tsohuwar matar mai gidana kenan. Shi yasa na ce ka kwantar da hankalinka, ka daina damun kanka kana ɗaga hankalinka. Aure kam kamar an yi an gama.
To yaya, yanzu me zai hana ni a kwatanta mun gidan da take ko ta bayan gida ne mun na ganta?
A'a, wannan lamari ya fi ƙarfinka. Ka bari shi da kanshi sai na takura mai. Sai na san yadda na yi. Ya je ya ɗauko ta.
Yaya, ki ce aure na ya zo.
Ai kawai saura shirye-shirye kawai da za mu yi.
Za a sha hidima. Za ta ga soyayya, za ta ga kulawa.
Gaskiya gaskiya abin da kake yi min malam ba na so. Wallahi wallahi tallahi ba na son abin da kake yi. Yaya za ka sa ni in je gidan mutane in je in ji kunya? Yi saboda Allah da Annabi. Baiwa Allah nan bata mutu ba kiri-kiri ka ce min ta mutu?
Ikon Allah. Yanzu nan ba a yi mutuwan nan ba? Sibala bata mutu ba?
Malam kenan.
To kuma ta yi ne ne.
Fatalwar lafiya? A ina ke wata fatalwa?
Ke kin ganta da idanki? To, to. Amma to ya aka yi abin nan haka? Ko da ike ni gaskiyar al'amari shine ni dai ba a buɗe min gawarta na gani ido da ido ba. Na nufi can wuraren bakin kasuwa ne, na bi ta zan je kasuwa sai na ci karo da su sun ɗauko makaranta. To shi Tanko mijin su ɓalar a daidai ƙofar gidansu na ga an yanko kwana, na ga shi ke gaba da makaras. Shikenan na kama baya muka tafi aka je aka yi jana'izan nan. Kai, amma kwatan kwatan ko an yi shiri. Wayyo Allah, ina taimaka ta'aziyya kana ansawa? Ashe ba matarsa bace? Ba ki jadda za mu yi shi.
Yanzu ina lamun in sa ta na ce za ta yi abin nan ka ce in bari, yanzu ina take? Wallahi kana da mugun sakaci wallahi akan yara, wallahi tallahi malam. Ba ka tsaurarawa kuma ba a yi ma yaro haka. Ina take?
Ai tana da za ta bari ina jin bacci take ta
Bacci?
To. To kusan haka ɗin ne ko? Ina nima ɗin kamar kwagiri na. Ina na bar kwagirin ne. To.
Malam. Kwagiri kuma?
Eh. To, shi ne dai ba zan iya gari takalmi na. Shi nan na aje su. Ina ita ƴar wannan ta sanyin da nake sawa sama wannan taguwa.
Ban san inda ka sa ni na kai ta na ajiye ba.
A'a. A'a. To. To ni ma kin san baccin ne kwashe ni ko nan.
Malam, ɗakin na ta za ka shiga?
To shine ni ma ai wato ko baccin ne kwashe ni.
Salamu alaikum. Wai Sirajo, menene haka ne? Ni kwana biyu kullum sai in zo in ganka kana ta wani ɓata rai, kana ta tunane tunane. Lafiya?
Aliyu, ina cikin matsala. Wai a ce mutumin nan ma Bello, kullum idan na je wajen Lami hira, sai dai ya fito daga cikin gida ita ya kore ta, ni kuma ya mun kashedi kan na ƙara zuwa ƙofar gidansa ya mun kore kare ya kore ni.
Wai ƴarsa ka ce, wane ne ya gaya ma cewa ƴarsa ce? Ai wannan yarinyar ƴar matarsa ce, matarsa ce Ka taho da ita gidan. Ai ba 'yarsa ba ce, agolarsa ce.
Wai kana nufin ka ce Mam Bello damun ba shi ne ya haifi Lami ba?
Ƙwarai kuwa, ba 'yarsa ba ce.
Agola ce?
Ƙwarai kuwa.
Da matsala.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu. Amin wa alaikum salamu, wane ne? A'a. Malam Shamaki, duk wanda ya ganka ya ga labari, kuma labarin mummuna. Ina so in ji labari mara daɗi. Ina so in ji wani abu ya samu wani wanda yake za a yi majaje. Ya akai ban isha.
Wanda nake so da kai. Zuwa ne in maka iyaka da mai ɗaki na. Domin mai ɗaki na ta ce min kana mata sigina. Wallahi ka kiyaye ni.
Ka ce ni ne wa matarka sigina?
Ƙwarai ma kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau ga mai sharri za a yi mai sharri. Yau ga kuɗumin sharri za a tafka masa sharri, za a yi min kale. Za a kala min sharri jama'a. Za a yi min liƙi na ƙaryar tsiya. Duk wanda ya ganni sharri, daga ina nake sharri, ina za ni sharri. To yau gashi za a yi min sharri, za a yi min kale, an kala min.
Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi.
Malam Isiya.
Menene?
Mummunan labari ne.
Mai ruwanka? Ba abin da ya shafe ka ba ne.
Menene? Ban na sha.
Biya ni.
Mummunan labari ne?
A ayo kuma dai.
Mugun ji mugun gani ne?
Tunda nace ka biya ni, ka biya ni mana.
Ga 100.
Wallahi wani yaro ne aka ce babansa ya kasa kai shi asibiti, yana nan ba shi lafiya.
Aikin banza, dalla ban 100 ta. Ban ₦100 ɗita. Wannan labari ne wanda nake so in ji, ni da nake so in ji labari a ce abubuwa an kwantsama, an kwantsama ta. Ba ni kuɗi na da Allah.
To wannan ɗarin ko ta shiga ta shiga.
To idan ba sai ka bani kuɗi na ba, ni kuma na fi ka rahin mutunci, barin gaya ma sha.
Kar mi haka da kai dama da na zo gurin nan.
Ka ban kuɗi na. Ni kuma in baka ban kuɗi na ba, yanzu zan maka sharrin da yafi naka. Ka san ni ne kuɗi ban sharri.
A'a, to sai kai Sharrin ba da mu ka dogara ba.
Ban ɗari ta. To ba ni kuɗi na.
Ai da mu ka dogara sharrin.
Ba ni kuɗi na.
Ba zan bayar ba.
Ba za ka bayar ba ko?
Ana ga mata shiga.
Ba za ka bayar ba ko? Ka je ka riƙe. Na ce ka je ka riƙe, Shamaki.
Ayo kuma.
Zan nuna ma kowaye ni a cikin garin nan, kuma dama ka san ni. Zan kai Shamaki. Wannan ɗarin fa ba za ta idan kai har da wani ine wa matarka sigina, matarka ita da wani idan ta san ine mata sigina dan iyayenta, kuma siginar ƙarya ce sigina, eh, siginar ƙarya ce na yi siginar ma.
Kika ce min baya nan?
Baya nan muna kwantar da hankalinka. Dan na san ma ba zai dawo da wuri ba, dan na ji suna magana da Umma ya ce muke ba zai dawo da wuri.
To a hankali na ba zai kwanta ba, kin san na saba duk lokacin da na zo ya kore ni.
Tsoro kake ce?
A dole in ji tsoro, to ai na san duk lokacin da na zo ya zo ma kora ta zai yi. Ba zai bari na ganki ba.
A'a, Umma. San da zuwa.
Yawwa.
Umma ta ce ta.
San da zuwa.
Yawwa.
Eh, ina wuni?
Lafiya lau.
Lallai gida.
Lafiya.
Umma, Siraja ne.
Au, shine Sirajan?
Shine Umma.
Allah sarki.
Eh, an da lafiya.
Ina ta jinka lafiya lau.
Madalla.
Amma ku na ji daɗin ganin ka. Dama ina son ganin ka.
To.
Abin da nake son ka da shi, ka yi ƙoƙari ka turo magabatanka domin a tattauna abin da ya dace.
To.
Lami insha Allah za ta zama taka.
To Hajiya, na gode sosai. Allah da zan je in gaya musu, to duk kuma yanda muka yi sai na sanar da ita, sai ta gaya miki.
Ba komai, ka gaida mutanen gidan naku.
Kai kai sama aikin kawai. Kina ina ne? Kina ina? Kai ina ta shiga? Zo ka kira min ita. Ka fita? Zan ma rashin mutunci. Ka fice? Kina ina ne?
Mai gida, lafiya? Tun daga waje kake ta faman ihu kake ta Me ya faru?
Dole na ihu. Dole na ihu. Kuma dole na zuba. Kuma dole in an taɓa ni in yi magana. Kin san in na fara zuba sai ka ce ɗan takarar da ya faɗi. Sai ka ce wanda ya ƙone aka. Wai Isiya, wai ni zai duba Isiya, me wata mace tafi ki? Ko akwai mace da za ta nuna miki kafulle? Ko za a nuna miki kyau? Ko za a nuna miki mai? Duk ba abin da aka isa a nuna miki. To wai ni yake duba, wai ina wa matarsa sigina. To bari in gaya miki, in dai zamana kike, ni mijinki ne, kin yadda, halal malak, ba ke ba matar Isiya, ba ita ba nan gidan.
In kuma kin ce sai haka, sai dai ki koma gidan isiya. Ba lallai sai na zauna da ke.
To ai dama ba wani abu ne yake kata cikin gidan nan ba. In dai ta ji labari a gari, wani mummunan labari wanda za Allah wadai da shi, shine take zuwa take faɗa mani. Amma ba wani abu ne yake kata nan gidan ba.
Allah sarki. To in dai haka ne, Allah baki haƙuri, Allah bani haƙuri. Tai ta zuwa. Kullum ma ta zo. Ki kirke aika yara ki ce in ta ji zance ta zo don Allah. Eh, ba komai. Dama ai raina ne a ɓace tun tuni ina ta wannan haƙilan. Wani abu ne a nan ɗina. Je ki ɗauko min buta. Allah samu ji. Eh, Allah samu ji. Eh, in mun ji mu ma mu jiyar. Yawa na zama ɗan ji da jiyarwa. Eh, ci da ceto ne ba na yi. Har da wani wai in ka tashi ka zo kai kaɗai. To in zo ni kaɗai in ma me? Har da wani wallahi ka ƙara zuwa min da abokai. To in ma me in na zo ni kaɗai? Mutane dai su ci tsoron Allah, su san za su mutu su koma ga Allah. Na rantse da Allah, Allah yana nan a madakata. Yawwa. Idan kai alkhairi zaka gani, in kai sharri zaka gani. Yawwa. Kukan kuciya ga mai lura jawabi ne. Kuma ni kaɗai ɗin ma, ni da mutanen ma mun daina zuwa, bare ka ce in zo ni kaɗai. Kai mun me?
Ga bokitin da ruwan, malam.
To, ai na ga hata jiki na ɗin nan ma sai na wanke.
Malam. Kuma har ɗan kwalin Lami ne, me ya kawo shi cikin kayanka?
Shi ne fa.
Me ya kawo kayan?
Ke saboda Allah amma har ma kina tambayar me ya kawo dan kwalin wannan Lami cikin kayana? Ba gida ɗaya muke zaune tare da ita ba? Har ma kina tambayar me ya kawo dan kwalin Lami cikin kayana? Zaman nan fa zama ne inda kika san irin zaman da ake tsakanin goro da tsutsa. Ga dai goro kina ganin sa kamar lafiya lau, kina fasawa sai kiga tsutsa a cikin sa. Ya ta ina ta shiga? Ta ina ta shiga? Mai da mata, mai riƙa mata kanta. Zan wanke. Auke. Amma wayo ta yi dan in haɗa in wanke mata, ba zan wanke ba.
Wai dan Allah me malam, sai wani bi na kake, baka san ni mata aure bace ba?
To ta za a yi san cewar ke mata aure ce da irin wannan shigar haka? Dama ku 'yan mata haka kuke, sai ku riƙa wayan cewa kuna fakewa kuna cewa wai ku matan aure ne.
Kai, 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 kai! Saude.
Na'am.
Waye wannan?
Wai na to hanya sai wani bi na yake, sai ka ce ya aike ni.
Baka san mata aure ba ce?
Ta zan san cewar mata aure ce? Yamma ce gashi nan ta yi wannan irin shiga. Ta zan ce wannan mata aure ce?
A goshin ta kake so a rubuta? Wani irin zance kake?
To ai ni na san matan aure dai sukan yi shiga mai kyau, su sa hijabi, wasu ma sukan sa niqab, su bi layi, duk wanda ya gansu wallahi ba sai ma mutum an gaya masa ba zai san cewar wannan mata aure ce. Ba zan ma bi wannan tana.
To fa gaskiya ne. Mata ta ce.
Matarka?
Mata ta ce. Wannan magana da ka faɗa ba zan ƙi gaskiya ba.
To gaskiya in har wannan matarka ce, to ya kamata ka ja mata kunne, kai mata faɗa cewar wannan ba shiga bace ta gari, dan duk wanda ya ganta da irin wannan shigar wallahi tallahi ma da maganar banza zai iya zuwa mata.
Na yarda da
saboda ta sha kaya, gashi nan kaya sharara.
Na yarda.
Haka sai mutum ya samu dama ma ya zo da wata magana wadda ba shi.
Na gode abokina, na gode, na gode. Ka yi haƙuri.
Amma ka yi haƙuri.
A'a, babu komai.
Saboda Rashin sani ne.
ba komai. Eh, gaskiya ne, na yarda.
Na gode.
Na gode, na gode. Na dawo kanki.
To.
Wannan magana da mutumin nan ya faɗa daidai ne, ba zan ƙi Allah ba.
Ka ga mai gida fa, wannan kawai munafunci ne.
Wani irin munafunci? Shigar da ta dace da ke wannan shiga ta matan aure, ta matan aure? Ai bata dace da ke ba, ai magana ce ta gaskiya. Shiga kike da ɗan ƙaramin mayafi wanda duk wanda ya ganki hakika zai ɗauka budurwa ce.
To mai gida, ai dole a riƙa irin wannan shigar saboda ai ɓadda bami.
Wallahi wannan ɓadda ba mu ba zan yi da shi ba.
Kai ma fa akwai ka da son jin labari, ni ma akwai son jin labari. Kaga ko ai dole a riƙa ɓadda bami.
Sai dai ki ritaya. Ni ma in yi ritaya. In dai sai an ci gaba da wannan ɓadda ba mu, Wallahi ba zan bari wani ya je batar da ni ba. Haka ku yanzu bawon Allah nan garjeje da shi, da a ce a kusurwata ya same ki bayan danga ya tare, waye zai sani?
To shi.
In dai wannan gutsurtsoman ne ɗaukar ta, ni zan iya haƙura. A gyara mun yadda nake so.
To shi kenan ba komai.
Wuce mu tafi. A haka kurin garin irin wannan ɓadda gaman wani ya je batar maka da kama.